Bismillahir Rahmanir Rahim. Canjin ƙaddara kashi na biyu. Yau ba su samu tashi da wuri ba sai wuraren ƙarfe 5. Safura ta taɓi 'yar jakarta ta yi hanyar gate cikin sauri, don gaba ɗaya garin ya murtuke da hadari sosai, iska ke ta kaɗawa. Ta fito gate ta tsaya jiran Napep, tana nan tsaye aka fara yayyafi. Cikin damuwa sosai Safura ta fara takawa cikin sauri don fita daga layin. Cis ba a cika samun ababen hawa ba a lungun. Tsayuwar mota ta ji a gefenta, ta juya da sauri don ta firgita. Katuwar jeep ta gani black in color. Tana ƙoƙarin ci gaba da tafiyar da take yi ta ji muryar Najib. Da sauri ta ɗago ta kalli cikin motar. Najib ta gani a zaune hakinci a bayan motar, sai direba da ke gaba. Da hannu Najib ya yi mata nuni da ta shigo. Safura ta girgiza masa kai, "No, it is okay." Za ta yi one step kenan Najib ya fito daga motar ya ƙarasa wurinta cikin sauri ya tsaida ita. "It is okay ma, please come in." Kallon gefen su ai ta ga ba alamun zuwan Nafi, sannan ta kalli Najib ta ce, "Thanks." Ta buɗe ƙofar motar ta shiga. Tana zama a motar ta sauke ajiyar zuciya don sanyin AC da ya ratsa ta. Kallon side ɗin da take Najib ya yi ma, "Wani area kike?" Safura tana ƙoƙarin ajiye jakarta a cinyarta ta sanar da shi. Ya kalli direba ɗin ya sanar masa inda za su ajiye ta. Sun yi tafiya mai ɗan nisa daga school ɗin kafin suka kawo wani roundabout. Safura ta kalli Najib da ke faman danne dannen waya da sauri. "Najib, a nan zan sauka," ta faɗa a sanyaye. Najib ya kaɗa kai sannan ya yi wa direba ɗinsa magana. Suka yi parking, Safara ta sauka tana masa godiya. A jike sharkaf ta isa gida, kasancewar ruwan da ake yi ya ƙara yawa. Bata iske kowa a tsakar gidan ba, don haka da gudu ta ƙarasa ɗakinta ta ajiye jakar hannunta, sannan ta cire jakan kayanta da ke jikinta, ta ɗaura zani ta fito ta yi wanka, ta kammala shirinta ta yi sallah, sannan ta fito don jin ruwan da ake yi ya tsagaita. A falo ta iske Kawu Ali yana faman lissafin wasu kuɗaɗe. Bayan ta je ɗakin Hajjo ta ci abinci sun yi ɗan firansu, sai ta shigo falon. Kallon ta Kawu Ali ya yi fuskarsa a ɗaure ya kira sunanta, "Safara'u." Safara'u ta ɗago da idanunta ta kalle sa ta ce, "Na'am kawu." Kawu Ali numfasa yayi sannan ya ce, "Ki saurare ni da kunnen basira. Na gaji da irin jin habaicin da mutane ke yi a kanki. Yanzu ban isa na yi tafiyan nan da can ba, a unguwan nan mutane za su fara kawo min maganar ki. Na iya bakin ƙoƙari na a kanki, ke ba mummuna ba balle a ce munin ki yasa baki da manema. Sannan ke ba mai jinni ba. Ni na kasa gane wannan al'amarin. Ban sani ba ko so kike ki maida ni ƙaramin mutum a idon mutane. Don haka zan baki last chance nan da wata ɗaya. Idan har baki fito da miji ba, to ki sani zan haɗa ki da koma wane ne na aurar da ki." Dam gaban Safara'u ya faɗi, ta saukar da idonta ƙasa tana wasa da akaifunta. Da ƙyal murar tana rawa ta ce, "Ka yi haƙuri kawu, insha Allah zan fito da miji kafin wannan lokacin. Ni dai addu'a ku kawai nake buƙata, Allah ya kawo min nagari." Kawu Ali ya ce, "Yawwa, amma addu'a kullum ana yi. Tashi ki je." Ta miƙe jiki ba ƙwari ta fice. Har ƙarfe 1 na dare Safara ta kasa yin barci, gaba ɗaya ta rasa wani irin tunani za ta yi. Gashi ita duk cikin friend ɗinta ba wanda ya taɓa nuna mata yana son ta. "Oh my Allah," ta faɗa in frustration. Sannan ta miƙe ta zauna a kan bed ɗinta ta dafa fuskarta. One month, ya Allah, yanzu ya zan yi? Gashi kawu ya ce da kowa ma haɗa ni zai yi. Kamar wadda aka tsikara ta miƙewa ta yi ta gyara ɗaurin zaninta. "Tunanin nan ba zai taɓa taimakar ki ba," Safara'u ta faɗa tana ƙoƙarin miƙewa. Fita ta yi ta ɗauro alola ta zo ta shimfiɗa sallaya ta yi nafila. A saman sallayar barci mai nauyi ya ɗauke ta. In the morning, cikin deep sleep, Safara ta ji saukar ruwan sanyi a fuskarta. Firgigit ta yi ta miƙe zumbur, hannu ta sa a fuskarta tana goge idanunta da suka mata nauyi. "Miƙe, oya, tashi, tashi," muryar Amma a kanta kamar an kafa mata lasifika a kunne. Ɗago kai ta yi da sleepy face ta kalli Amma, harara ta watsa mata. "Kin je kin sha yawon gantalinki, kin shanta ke barci abinki ko? To wa kike zaton zai miki aikin? Gashi har hasken rana ya fito." Tana ƙoƙarin ficewa sai bala'i take ta ce, "Maza ni ki fito ki min aiki." Doguwar miƙa Safara ta yi haɗe da hamma sannan ta miƙe a kasalance. Gaba ɗaya baccin bai ishe ta ba. Wayar ta da ke gun caji ta jawo da ƙyal. Ƙarfe 7:45 na safe ta gani a screen ɗin. "Wayyo Allah na, har 7 ta wuce ashe, this stupid phone alarm ɗin baya yi, baya wani yi." Ta ɗan doki goshinta. "I'm so late today." Gashi ta yi yunƙurin tashi, wani irin ihu ta saki Da sauri Hajja da ke tsaye kusa da ƙofar ɗakin ta kwashe tana kwashe kayan shanya ta shigo ɗakin. "Lafiya, Safara'u?" "Wash wash, wallahi kafa ta ce ta riƙe, Hajjo." Ƙarasawa cikin ɗakin Hajja ta yi tana cewa, "Ya aka yi ƙafar ta riƙe? Ba a gadon kika kwana ba ne?" Safara na duba ƙafarta ta ce, "A ƙasa na kwana, ina ganin shi yasa ta riƙe." Hajja ta ce, "Maganin ki kenan, na maganin ki kenan ai. Amma dai na kicin na jiran ki, ki yi maza ki je dan yau kam kin makara sosai." Zani kawai Safara ta ɗaura kan rigar jikinta kafin ta bi bayan Hajjo. Ƙarfe 9 na safe ta isa school. Yau student har sun shiga exam. Tana ɗan gyara kafa, tana ɗan gyasa kafarta har ta ƙarasa staff room ɗin. Teacher ɗaya kawai ta iske a ciki. Table ɗinta ta ƙarasa ta zauna. Jagwab, I'm so excuse. Yau ba ƙaramin wahala amma ta bani ba, duk da ganin na yi latti, amma sai da ta saka ni yin ƙosai da koko. Gashi ba yara a gidan, zuwa markaɗe kawai sai da ta je can bayan layin su. Limshe ido ta yi tana sauke numfashi a hankali. Sai da ta yi minti 10 a haka kafin ta ji mara tana ɗan ciwo. Ta buɗe ido ba shiri, dafa marar ta yi tana wuƙi-wuƙi da idonta. Ɗayan teacher ɗin ma har ya fice. A zuciya ta ce, "Oh damn it, I hope ba baƙon ba ne ya zo." Tana jin mara ta sake murɗawa, ta miƙe zumbur, ta buɗe jakarta da sauri tana dubawa ko da ta ɗauko pad ɗinta. "Where are you? Where are you?" take ta faɗa tana searching bag ɗinta. "Please be here, please," ta faɗa tana ƙoƙarin zage zip ɗin ƙaramar bag ɗinta. Ta rinsa ido lokacin da zip ɗin ya buɗe kamar mara gaskiya. A hankali ta buɗe idon ta ɗaya ta kalli cikin jakar. Wayam ta gani sai wani Orbit chewing da canjin kuɗi a ciki. Ta buɗe idanunta da sauri. "What? Yau na shiga uku." Ta ɗauki gaba ɗaya jakar ta zazzage ta kan tebur, amma ba pad a ciki. Ta miƙe da sauri. "Ina zan samu pad yanzu?" Brain ɗinta na kawo mata Suhailat ta ce yes. Ta ɗauki wayarta da sauri ta yi dialing mom ɗinta. "Salamu alaikum Suhailat, please, kina school ne?" Bata karasa magana ba jin muryar Suhailat kamar tana kuka. "Lafiya, Suhailat?" Safara ta faɗa tana ware ido. Safara, bana school yau, na ɗauki permission. Kin san mother in law ɗina, sister ɗinta ta rasu yau. Damn, Safara ta ci gabanta ya buga. Yanzu ya za ta yi kenan? Suhailat is her phone, is her hope. Ayya, ban ji ba ma wallahi, Allah ya ji kanta. Ta yi wa Suhailat ta'aziyya a gurguje kafin ta kashe wayar. Fita ta yi daga staff room ɗin. He has only one choice, shine ta je school clinic. Da sauri da sauri take tafiya, duk wanda ta haɗu da shi hannu kawai take ɗaga musu ta wuce. Yau saboda sauri ta je ta yi wa kanta ɓarna, ta yi wa kanta ɓarna. Tun kafin ta ƙarasa ƙofar ta hango babbar padlock an garkame da shi. "Oh God, I'm finished today." Ta ƙarasa bakin ƙofar ta tsaya. Gashi ba ta da number ɗin nurse ɗin. "Kai guy, sneaking zan yi kawai na je na yi." Cewar Najib. Najib na hango a bayan building tare da wani student friend ɗin shi. Najib, kaga, let just forget about the fucking exam. Mai wannan Mrs. Marshall ɗin yake ji da shi ne? Ya za a iya ba mu 15 15 minutes mu je mu kawo project? He just playing games with us. Forget the rotten banana pudding, abeg. Najib ya yi rolling ears ɗin shi. "See TJ, kai za ka iya forgetting exam ɗin nan, but me," ya nuna kansa, "I can't." Ya girgiza kai. "Ka san bros ɗina kuwa? Wallahi idan ban yi ba na shiga tara nema ba uku ba. Don haka zan fita na je caf na yi nawa." Najib ya fara tafiya abinsa yana cewa, "Ka tsaya nan ka duba min idan akwai mai zuwa, zan bi ta school clinic. I have the key to the small gate ɗin da ke wajen." TJ ya kaɗa kai sannan ya samu wuri ya zauna ya ci gaba da latsa wayarsa. Safara ta yi kusan minti 40 a bakin ƙofar clinic ɗin, amma shiru, ba nurse, ba alamarta. Gaba ɗaya ta fara fita hayyacinta. Ciwon mara sosai dama take yi duk lokacin da menstruation ɗinta ya zo, sometime har suma tana yi, shi yasa kullum da maganinta a tare da ita. Mistake ɗin da ta yi yau, ba regular jakar da take fita da ita bace ta ɗauko. Komawa ta yi ƙarƙashin wata bishiya ta tsuguna tana dafa mararta. Can ta ji kamar motsin tafiya daga bayan wasu bishiyoyi. A tunaninta nurse ɗin ce a wurin ta shigo ta small gate, don haka ta miƙe da ƙyar ta lallaɓa wurin. Hango student ta yana lallaɓawa zai buɗe small gate ɗin da ke wajen. "Who's there?" ta faɗa tana ƙoƙarin ƙarasawa wajen a hankali. Da sauri Najib ya juyo jin muryar mace a bayansa. Ganin Safara a tsaye bayan shi ya ɗan ware idanun shi ma ya faɗa da mamaki, 'cause ba a cika zuwa wurin ba dan bayan school permission Premises ne sosai. Safara na ƙoƙarin daga magana ta ji maranta ta murɗa mata. Cije baki ta yi ta dafa maran. Najib ya bi ta da kallo. Ta damtse idanunta. Najib ya ce, "Ya okay?" Safara ta buɗe idonta ta ce, "Why are you sneaking to?" Najib ya ɗauke kansa ya ɗage kafaɗa, "As usual." Mai yasa na ji? Wayyo Allah na! Safara ta fasa ihu ta zube a ƙasa dafe da marata tana ihu tana kuka. Da sauri Najib ya ƙarasa wurinta. Ma, what's wrong with you?" Safara ta kasa faɗa masa komai. Najib kuwa hankalinsa ya tashi sosai ganin yadda duk ta dunkule. Ya miƙe yana riƙe yana ƙara, "Let me call the principal." Da sauri Safara ta riƙo hannunsa, idanunta sun yi ja, ta ce, "Please help me, please leave the school right away." Najib ya ware ido. "Ma, let me call the principal. They have to take you to the hospital." Safara ta girgiza masa kai. Tausayinta sosai Najib ya ce, "All right." Da ƙyar ta ce, Get my bag from the staff room." Ya kaɗa kai ya fice da sauri. Bai ɗauki minti 5 ba ya dawo wurinta, don ba kowa a staff room ɗin, ba wanda, don haka ba ishe sa da tambayoyi ba. Yadda ya bar ta haka ya iske ta. Safara ta cije baki tana ƙoƙarin miƙewa. Najib ya miƙo mata hannunsa, Safara ta kama da ƙyar ta miƙe. Yana gaba tana biye da shi har suka hai small gate ɗin, ya sa makulli ya buɗe suka fice. To Faridas, yanzu labarin canjin ƙaddara zai fara. Taxi ya tsaida masu, ya buɗe mata baya ta shiga, sannan ya shiga seat ɗin a baya na kusa da direba. Mai taxi ya kalli Najib, "Ina zan kai ku?" Najib ya ɗan juyo ya kalli Safara, ganin irin yanayin da take ciki yasa ya kalli direba ɗin ya ce, "Kai mu GRA." Safara da ƙyar take buɗe idanunta saboda azabar da take ciki. She really make a mistake of coming to work today. Allah ma ya taimake ta, ciwon cikin ne yanzu kawai, falo ɗin bai fara ba tukunna. Sun yi tafiya mai tsawo kafin suka kawo bakin wani ƙatoton gate and ash and brown color. Najib ya buɗe ƙofar shi ya fito, sannan ya zo ƙofar baya buɗe ba Safara. Da ƙyar ta fito da ƙafa ɗaya waje. Ɗago kan da za ta yi ta ga ba around about ɗinsu suke ba. Da mamaki ta kalli Najib. "Najib, ina ne nan kuma?" Najib ya kalli gate ɗin da ke gefensa kafin nan ya kalli Safara. Nan gidan yayana ne, his wife is qualified nurse, za ta taimaka miki," ya faɗa yana kallon yadda take rirriƙe mara. Shi da a tunaninsa ko tana da appendix ne. Safara ta cije leɓenta. "No Najib." Da baka kasa ƙarasa maganar ta yi don wani azaba da ta ji daga mararta. Najib ya yi rolling ears ɗinsa a zuciyarsa ya ce, "Miss Stubborn always never accept help." Hannunta ya kama ya riƙo ta. A daddafe suka isa gate ɗin. Ya yi knocking, suka tsaya jiran a buɗe musu. Wani inyamuri ne ya leƙo ta wani ƙaramin window, yana ganin Najib ya ce, "Oh, na small oga." Ya wangame musu ƙaramar ƙofar yana kallon Najib yana washe baki. Najib ko ta kansa bai bi ba, a hankali yana taimaka mata har suka isa bakin main door ɗin. Doorbell ya danna, suka sake jira, suka jira a buɗe. Ba a ɗauki lokaci ba sosai ba suka ji ana ƙoƙarin buɗe ƙofar. Wata kyakkyawar lady ce ta bayyana a bakin ƙofar sanye cikin doguwar riga ta atamfa chocolate in colour, sak kalar Safira, har tsayin su ɗaya ne, amma da gani dai za ta girme wa Safira. Murmushi ɗauke a fuskarta ta kalli Najib. "Brother in-law, an gama fushin da mu kenan," ta faɗa tana riƙe ƙugunta. Najib bai amsa mata ba sai signal da ya yi mata da ido yana nuna mata Safira da ke tsaye gefensa dafe da ciki. Da sauri ta ƙarasa wurinsu ta amshi riƙon da Najib ya yi wa Safira. "Oh, ashe da baƙuwa kuke, naughty boy." Taimakawa Safira ta yi suka shiga cikin gidan. Cikin babban falo suka tsaya. Najib ya kalli fuskar sister in-law ɗin shi ya ce, "Sis Benazir, she is my school teacher. Ma Safara ba ta da lafiya, shine na kawo miki ita. Please give her the little treatment you can." Benazir ta yi fari da idonta cike da wasa tana murmushi. Ta kai wa Najib rankwashi a kai. "Our little Najibu ya fara hankali. Anyway, you are lucky I'm off work yau." Ta juya wurin Safara, "Sannu ko, my patient." Ta riƙo hannun Safara, "Mu je ciki na duba ki." Har sun kai bakin ƙofa za su shige, Benazir ta juyo ta ce wa Najib, "Please ka taya ni kashe gas cooker ɗin da na kunna." Ya kaɗa mata kai, sannan shi ma ya nufi wata ƙofar.
Suna shiga ɗaki Benazir ta kalli Safara, "Sannu ko? It is menstrual pain ko?" Safara da ƙyar ta iya kaɗa mata kai. "Sorry, dama kina yin ciwon haka kenan?" Safara ta sake kaɗa mata kai. Wani first aid kit ta ɗauko daga cikin ƙatuwar closet ɗinta ta ƙarasa wurin Safara ta miƙa mata wasu pills, sannan ta fito ta ɗauko mata ruwa. "Kina sha pain relievers ne?" Safara ta kalli pills ɗin, irin su ne kuwa take sha dama. Ta zuba su cikin bakinta tana yamutsa fuska, sannan ta bi su da ruwa ta haɗiye. Benazir ta ajiye mata pad da pan haɗe da towel ta ce, "Ki shiga toilet ki wanka. I'm sure you have gotten stain, kuma za ki ɗan ƙara jin ƙarfin jikinki." Safara ta ɗago da idonta da suka canza colour ta kalli Benazir. Murmushi Benazir ta sakar mata. "It is okay. In sit." Dan ganin kamar Safara na niyyar cewa a'a. Safara ta saki fuska ta miƙe da ganin yanayin Benazir, she is kind hearted person. Benazir ta ce, "Ko kefa?" Sannan ta miƙe kayayyakinta ta nuna mata toilet ɗin. Safara ta amsa ta shige toilet haɗe da addu'a. Bata yi minti 15 ba ta kammala wankan ta. Ba ƙaramin taimakar ta Allah ya yi ba dan Najib ya kawo ta nan, in ba haka ba kafin ta isa gida shi suwa kayan jikinta sai sun yi staining. A hankali ta buɗe ƙofar toilet ɗin ta fito ɗaure da towel. Ba kowa a ɗakin sai ƙarar AC kawai da ƙamshin turaren wuta. Kayanta da ta cire da suka yi staining ta ajiye a ƙasan tiles ƙasa. Juyawa ƙofar ɗakin baya ta yi tana ƙoƙarin ciro wayarta da ke ringing a cikin jakarta da ke ajiye saman bedside drawer. Bayan shigar ta toilet Najib ya shigo ɗakin ya ajiye mata bag ɗinta. Unluckily tana ɗauko wayar kiran ya ɗauke. PC ce ke kiranta, ta san kuma tambayar ta za ta yi ina take. A tsayen da take ta shiga typing text wa PC ɗin don sanar da ita halin da take ciki. A hankali ta ji an buɗe ƙofar ɗakin, a tunaninta ko Benazir ce, don haka ta ci gaba da typing ɗinta abinta. "My baby candy," ta ji wata husky voice ta faɗa daga bayanta. Jin voice ɗin kawai ya daskarar da Safra. Kafin ta ankara ta ji soft hand ɗin mutum zagaye a ƙugunta. An yi bakin hugging ɗinta gaba ɗaya cak ta tsaya don wani irin ƙamshi da ta ji ya ratsa hancinta. Fingers ɗinta da ke kan screen ɗin wayar suka yi freezing. Idanunta suka firfito, gabanta na faɗuwa, muryarta ta sake ji dab da kunnenta. "My sweetie pie, I'm ready back now." Yana faɗar haka ne ya kwantar da kansa kan kafaɗarta. Safura gaba ɗaya jijiyoyin da ke jikinta sai da suka tsaya cak. Wani irin shock ta ji gaba ɗaya jikinta lokacin ya kai lip ɗinsa kan wuyanta. "I really miss you." Ha. Jama'a masu sauraro, duka-duka a nan zan dakata. Ni Maman Zainab nake muku fatan alkhairi a ko da yaushe.